Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna ci gaba da karanta muku littafin mai suna Abin da Aka Rasa kashi na 10. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bai jima ba ya fito falo amma bai same ta ba, ya shige ɗakin ta ya same ta kwance. Tana chat sai dariya take, hira suke sha a wani group na marubuciya Hafsa A Garkuwa mai suna Hasken Ma'aurata. Group ɗin ana ƙaruwa sosai, sai dariya kawai take zuba. Nan ma tsayawa yana kallon ta. Sai ta ɗago kai ta gansa, ta haɗe girar sama da ta ƙasa ta ce, "Lafiya kuwa malam?" Ya yi matuƙar mamakin maganar ta amma ya ce, "Dama na zo mu yi kallo ne, shine na ga baki a falon, shine na shigo domin na duba ko lafiya kike." Ba ta yi mamakin maganarsa ba, ta ce, "Lafiya ta kuma? Dama ka damu da lafiyar tawa ne?" "Ba wannan ba ma, yau bana jin kallo ne shi yasa na dawo ɗaki." "Ok, to shikenan, bari na je na yi ni ɗaya. Da ya fi maka kam," ta faɗa tare da sa dariya. Haka ya je ya zauna a gaban TV amma sam hankalinsa baya kan kallon, yana can wata duniya yana tunanin Nusaiba don irin son da so yake mata wanda ya ƙi gaskata, don ya ƙi gaskata son da yake mata. A ce wasu tausayinta kawai yake ji na ƴan uwa, tausayinta kawai yake ji. Ƴan wata 2 nan abin da take masa yayi matuƙar sabo da shi. Sabo kullum tana manne da shi, duk sai ya ji duniyar ta masa zafi. Nan ma ya gama zaman sa ya tashi ya koma ɗakin sa ya kwanta cike da mafarkin Nusaiba. Washe gari da ya tashi yayi wanka ya fito ya fita yin sabula ya samu bata girka komai ba. Nan ya shiga ɗakin ta ya samu ta ci wanka tana cin abincin ta. Da sallama ya shiga, ta amsa masa tare da cewa, "Ina kwana?" Ya amsa cikin fara'a tare da cewa, "Yau shine kike cin abincin ke ɗaya?" Sororo tana kallon sa tana tace, "To da wa nake so na ci abincin?" Yayi mamakin maganar ta ya ce, "Haba Nusaiba, na ga tare muke ci, to ni ina nawa yanzu?" "Ban nufa da kai ba," ta faɗa a taƙaice. "Sai kuma me?" Ya ce, "A'a, mai da wuƙar, na fita sai na dawo." Ko kallon inda yake bata yi ba ta ce, "In ka ga dama ma kar ka dawo." Bai ce komai ba ya ficewarsa. Suna isa Gombe lafiya, sai dai ba su san gidan ba. Suna shiga unguwar Fantami suka samu wani mutum na zaune, suka tambaye sa gidan Malam Ayuba. Ai ko nan aka nuna musu gidan don suna kusa da gidan, kawai dai rashin sani ne suka faka motar a ƙofar gidan su Umma da Sultana. Umma da Sultana ne suka shiga domin su musu iso. Da sallama suka shiga, Hajiya da ke bakin ɗaki ta amsa musu. Bayan sun gasa ta ce, "Bayan Allah ban gane ku ba, amma kuma wannan," ta nuna Sultana, "tana min kama da ɗiya ta Hafsa." Duk da a duhu ne don a lokacin ƙarfe 10 tana shirin gota. Umma ta ce, "Ai jikar ki ce, ‘yar Hafsat ɗin ce." Cikin mamaki Hajiya ta ce, "Yar Hafsa kuma? Ai ba ta da wata ɗiya mace, guda ɗaya ce, kuma Allah ya karɓi abinsa." "Ai ita ce Hajiya, bata mutu ba." "Ke yar nan, kar ki faɗa min magana da hankali ba zai ɗauka ba mana, yanzu kusan shekara 10 da rasuwar Sultana." Umma ta ce, "Yanzu dai Hajiya ki haƙuri, mun zo da baƙi ne, suna waje, a musu iso, komai zaki ji daga bakin su." Hajiya ta ce, "To shikenan, haka za a yi, a ce su shigo." Nan Umma ta tura Sultana ta shigo da su. Bayan sun gaisa ne su Hajiya ta kira, ta aika aka kira malam. Bai jima ba ya shigo, duka suka gaisa. Nan dakta ya fara sanar musu da komai. Hajiya ta yi kuka sosai, ta rungumi Sultana sosai tana mata sannu. Haka ma Alhaji Kaka, sai dai yayi ɗan hawaye. Nan Hajiya ta sanar musu cewa Hafsat ta yi aure nan kusa da mu, da haka za mu ta yi aure nan kusa da mu. Don haka za mu iya zuwa da safiya, za mu je gaba ɗaya mu same ta domin ta ga ɗiyarta. Malam Ayuba ya ce, "A'a, yanzu za mu je mu same ta domin a san abin. Dole Mujahid ne ya dace da Sultana." Nan suka miƙe gaba ɗaya suka ɗunguma gidan Umman Sultana. Suna isa gidan ne ɗan matsakaici Umma da Hajiya da kuma Sultana ce suka shiga da sallama su. Umma da fitowar ta kenan daga ban ɗaki ta amsa musu tana cewa, "Yau Hajiya na keta da daddare nan." Bata gama kulle baki ba ta hangi Sultana tana shigowa, da gudu ta faɗa jikinta da sauri. Umma ta janye ta cikin firgici tana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me zan gani ke? Me zan gani haka? Ke da nake ganin ki kullum a mafarki, yau ne kuma kika zo min a zahiri bayan kin mutu. Me yasa kike zuwa mini? Na kasa manta ki a rayuwata." Nan Sultana cikin kwata ce, "Umma ki yafe min Umma, ban mutu ba wallahi, ina nan da raina." Nan Umma ta yi saurin ja da baya tana cewa, "Na shiga uku ni Hafsat, fatalwa nake gani kirikiri." Nan Hajiya ta ce, "Hafsat ki nutsu, ba fatalwa bace, yarki ce dai Sultana." Nan Hajiya ta yi mata bayanin komai, ta ƙara da cewa yanzu muna tare da dakta da ya ɗauke ta da kuma saurayinta, ga kuma mahaifiyarsa. Nan Umma ta je ta musu iso, suka zauna ana ta yaushe gamo. Umma da Sultana kuwa sun kankame juna kamar za su cinye kansu. Sun jima a gidan ana ta hira. Bayan sun zo tafiya ne Umma Mujahid ta ce tana da magana. Nan aka kasa kunne ana sauraron ta. Ta fara da cewa, "Dama ba komai ba ne sai neman wa Mujahid auren Sultana da nake nema a yanzu a saka musu rana." Kowa ya ji daɗin haka. Ta ƙara da cewa, "Sai dai kuma a rashin Sultana da ya samu wata yarinya har an sa musu rana saura ma wata 3. Don haka in har kun amince za a fara aurensa da Sultana kafin a yi na waccan." Sai da gaban Sultana ya buga don san ba ta son zama da kishi, amma babu yanda za ta yi, dole ta yi haƙuri. Nan Malam Ayuba ya gyara murya tare da cewa, "Gaskiya hakan ya yi kyau, in dai har yanzu suna son junansu ai shikenan." Malam Ayuba ya ce, "Sultana, har yanzu kina son Mujahidu?"
Nan Sultana ta ɗaga kai tare da tashi ta bar wajen ta yi ɗaki. Haka Mujahid ma aka tambaye sa ya amsa da eh. Nan Malam Ayuba ya tsaida rana nan da wata ɗaya. Abin ya yi wa kowa daɗi. Nan suka koma gida don Malam Ayuba su kwana za su yi, gobe su ɗauki hanya, sun kuma sun dawo kayan aure da sadaki. Sultana ko a nan za a bar ta wajen mahaifiyarta. Nan Mujahid da Dakta suka musu 19 ta arziki. Dakta ya sha addu'a na taimakon Sultana dai sosai suka saka masa albarka. Haka ma Mujahid. Ƙarfe 6 na safe suka bar garin Gombe suka ɗauki hanyar Sokoto zuwa. Kowa zuciyarsa cikin farin ciki, sai dare suka isa Sokoto. Nan Kausa take tambaya ina antinta Umma take shaida mata an barta a can sai an kawo ta, kuma dan an saka mata rana ita da yayinki nan da wata ɗaya. Kausar ta ce to anti Malika fa? Eh, ita dai sai daga bayan na Sultana za a fara. Allah sarki, da tun farko an yi auren da ba ruwanta da wata kishiya, amma yanzu gashi za a haɗa ta da kinibabbiyar kishiya, don wannan Malikar akwai ta da kinibibi. Umma ta ce haka Allah ya so a yi, shi yasa aka ta samun wannan matsala. Allah dai ya yafe mana baki ɗaya. Umma ta ce amin. Sultana suna zaune da ummanta sai labari take bata na kyautatawan dakta da ya yi mata. Umma sai saka masa albarka take. Sallama Malam Idi ne ta katse musu hira, wato mijin Umma. Sultana ta rusuna har ƙasa ta gaida sai ya amsa cikin fara'a yana cewa Umma, yanzu baba yake faɗa min Sultana wai bata mutu ba, ya sanar da ni duk yanda aka yi har da sa ranar biki. Nace Allah ya tabbatar kuma ya nuna mana lokacin. Umma ta amsa da amin. Nan shi ma ya zauna suka ci gaba da hira. Wayar Sultana ce take ta kuka tana neman ɗauki. Tana duba ta ga Sahiba na yawo akan sikirin ɗin wayar. Da sauri ta miƙe ta yi ɗaki tare da ɗaga wayar. Tana cewa Rahama, Sahiba ya kike? Rahama ta ce ai wallahi baki da kirki, a ce zaki koma gidanku shine baki sanar da ni ba ko? Dan Allah ki yi haƙuri Rahama, wallahi tsabar zumuɗi ne kuma sam kaina ya kulle. Dan Allah ki ba Hajiya haƙuri. Dan Rahama ta ce to shikenan, ya kika same su? Suna nan lafiya. Ta zayyane mata komai ciki har da ranarta da kuma Malika wai kishiyarta. Rahama ta ce to ya zaki, dole ki yi haƙuri sai mun zo biki. Nan suka ci gaba da hirarsu kamar suna ganin juna. Suna cikin wayar ne Mujahid ya kira, don tun a Sokoto ya karɓi lambar ta. Da sauri ta sanar Rahama mai kiran nata, suka yi sallama sannan ta ɗaga nata. Cikin sanyin murya tana yi masa sallama, sai da ya ajiyar zuciya kafin ya amsa da cewa da wa kike yin waya? Tace da ƙawata Rahama ce take min ƙorafin ban faɗa mata ba da zan taho. Nan ya ce gaskiya bai kyauta ba kam. To ya kike, ya kuma su Umma? Suna nan lafiya ƙalau. Ya momi kuma da Kausar? Duk suna lafiya, suna a gaishe ki. Ina amsawa, ni ma kace ina gaida su. Ya kuma ƴar ƙanwata? Mujahid ya ce wa kenan? Ƙanwata mana, kishiyata. Sai da gaban sa ya faɗi dan shi sam ya manta da ita. Sam ya ce ya subhanallah. Cikin damuwa tace lafiya? Nan ya ce ƙalau. Yana so sa ƙiya suka ci gaba da hirar su. Yana ji Malika tana ta kiransa amma sam ya share ta, suna ta zuba love. Sun jima suna waya wajen sannan Sultana ta yi masa sallama don ta ga ba shi da niyyar daina wayar nan. Nan suka yi sallama ba dan ya so ba. Yana kashewa sai ga kiran Malika, da kamar ba zai ɗaga ba sai da ya ɗaga da sai ya ga rashin ɗagawar bai dace ba. Yana ɗagawa ta sakar masa kuka tana cewa haba Mujahid, me na yi maka haka? Tun ranar da Jawahir ta zo wajen ka ba mu sake waya ba, ko na kira ka baka ɗauka, me yake faruwa ne kuma? Ta ƙarasa tana sake wani rushe uban kuka. Mujahid ya ja ajiyar zuciya tare da cewa ki yi haƙuri Malika, labari ne mai tsawo, ki yi haƙuri, gobe in Allah ya kai mu za mu zo da baffa na, ki sanarwa da daɗi. Mai za ku zo yi? Ta tambaya da matuƙar damuwa. Babu abin da za mu yi, akwai wata magana ce da za su yi da daɗin ki. To shikenan zan faɗa masa. Suka ɗan taɓa hira dan dare yayi mata sallama. Ba dan taso ba amma babu yanda ta iya suka kashe wayar. Washe gari da safe ta sanarwa daɗin ta, su ma sun yi mamakin haka. Yace Allah ya sa dai ba wani abin kika masa ba. Ta haɗe gira ta ce ni kan babu abin da na masa, ai na tambaye shi ya ce wai wata magana za su zo ya gaya maka. To Allah ya kawo su lafiya, cewar daɗi. Daga haka ya miƙe domin yana da ɗan mitin da wasu. Tun da ƙarfe 9 suka taso shi da baffansa da kuma kawunsa, da la'asar suka iso ƙofar gidan. Horn ya buga, mai gadi ya wangale masa gate, yana shiga ya kira Malika ya sanar mata. Basu jima ba sai ga Ikram da ta musu iso zuwa ɗakin daɗi da yake saukar baƙinsa. Suna zuwa ba su jima ba ya shigo bayan an cike musu gabansu da abinci da drinks kala-kala. Bayan sun gaisa ne Mujahid ya miƙe ya fita don ya san ba maganarsa ba ne ya fita. Kawu Malam ya ce Alhaji, dama ba kuma ba ne ya kawo mu, kan maganar diyarka ne da Mujahid, domin akwai wata wacce suka daɗe da ita suna soyayya sai ta mutu, shine ya fara neman diyarka, sai kuma ashe ba mutuwa ta ba. Nan fa Isa ya bashi labarin Sultana tare da soyayyar su da Mujahid, amma sai bai gaya masa yayanta ne ya yi wa mahaifiyarta ciki ta haife ta ba. Ya ƙara da cewa yanzu haka an saka musu rana nan da wata ɗaya, shine muka ce in ba damuwa za a fara auren su kafin lokacin na diyarka. A jiya zuciya ya sauke tare da cewa ai ba komai, Allah ya taimaka kuma Allah ya ba su zama lafiya, Allah ya tashi riƙo. Gaba ɗaya suka amsa da amin. Nan kuma suka canza wata hirar ta barkwanci sai da aka kira magariba suka masa sallama suka tafi. Shi ko yana shiga ya kira Momi da kuma Malika ya faɗa musu duk yanda suka yi da Malika. Malika ta tubure akan ita ba za ta zauna da kishiya ba, kishiyar ma Jawahir. Dadi ya ce haba Malika, Ta haƙuri zaki tun haka, haba Malika, ta haƙuri zaki tunda kina son sa. Kin ga dole zaki zauna da abin da yake so, don haka ki yi haƙuri. Mummy tace ai ba sai ka bata haƙuri ba, in dai tana son sa zama da shi kaga dole ta zauna da kishiya, amma in har baki son sa kin ga tun kafin su tafi sai a sanar da su in kin fasa auren sa. Ta dankara wani ihu tare da cewa wallahi ina son sa amma bana son zama da kishiya. Daga haka ta yi ɗaki tana kuka kamar ranta zai fita. Su Mujahid ko gidansa suka rufa domin a nan za su kwana, gobe sai ya kai su ya saya musu komai na buƙata. Ya sanar da Nura duk abin da ya faru, dama ya fara sanar da shi a waya. Nura ya ji daɗin hakan sosai, nan ya masa fatan Allah ya sanya alkhairi. Suna cikin hirar su ne kira ya shigo wayar, sai na duba ya ga Malika ce. Ya san za yanzu kam ta ji komai. Ya ɗaga ya kasa magana, ita ko a ɓangaren ta kuka ta saka masa, kuka take sosai, abin ya so ya bashi tsoro. Sai da ya dake ya ce lafiya Malika kike wannan kuka? Wato ma baka san dalilin kuka na ba, wai da gaske ne zaka auri Jawahir? Sunanta ba Jawahir ba, sunanta Sultana, ya faɗa yana ɗan sanyaya murya. Ita ko cikin masifa tace ba ruwana da kowa tace in dai ta amsa ta kawai, ni dai kawai amsa ta nake jira ka bani. Nan ya ɗan sauke ajiyar zuciya tare da cewa eh da gaske ne. Wani kuka ta sake fashewa da shi sosai, ta ma rasa me za ta ce masa. Sai tun ta ce haba Mujahid, me na maka me zafi haka da zaka saka min da wannan abun? Abin da na tsana a rayuwata ita ce kishiya, amma sai gashi ina ji ina gani wai ni zan zauna da kishiya. Nan ya shiga bata haƙuri yana faɗa mata kalamai masu sanya zuciya har ta ɗan sako suka ɗan fara fira. Hira suke sosai sai dai ya tabbatar da ta haƙura sannan suka yi sallama. Yana kashewa ya kira Sultana suka fara zuba soyayyar su hankali kwance. Washe gari da safe duka shigar da safe suka ɗauki hanya don yana so a yau ya dawo Abuja. Duk dare aiko haka aka yi, yana kai su ya juyo Abuja. Ya zo ya ci gaba da harkarsa cikin kwanciyar hankali. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya kusan kullum. Malika in ta tuna wai Mujahid yana kusa aure kuma ba ita zai aura ba sai ta zubar da ƙwalla. Shi ko soyayyar suke ta zubawa, kowa na ba ɗan uwansa kulawar da ta dace, soyayya kan ta kan kama. Yana zuwa garin Gombe akai-akai, yanzu auren Sultana da Mujahid saura sati guda. Yau aka kai kayan lefe akwati dozin shaƙe da kaya na alfarma sosai. Mujahid yake nuna murna kamar a ce gobe ne aurenka haka yake ji tsabar zumuɗi. Ya kuma sheƙa gidansa a nan garin Abuja. Yau take babbar rana da Sultana da kuma Mujahid, kai har ma da Malika ba za su manta ba. Yau ake ɗaurin auren Mujahid Haruna da amaryarsa Ruqayya Yusuf akan sadaki 100,000. Ango Mujahid bakinsa kamar wani auduga, haka ɗaurin auren ya watse ana ta masa Allah ya sanya alkhairi. Shi ko sai washe baki yake. A ɓangaren Sultana kuwa tana gidan Hajiyar Umma, daga ita har Umma nata, dan a nan ake bikin. Ta yi matuƙar kyau sosai kamar ka ɗauke ta ka gudu. Ana ɗaura musu aure zuwa masu ɗaukar amarya suka fara ɗaukar hanya don su Mujahid tuni sun yi gaba don so yake ya je ya ga amaryarsa, don ya yi ta kiran wayar ta amma bata ɗauka ba. Ita ko a lokacin tana murnar zuwan ƙawarta Rahama ne, sai hira suke na yaushe gamo. Suna isa ya kira wayar Kausar don ita tun jiya ta taho, a cewar ta wajen su amarya za a yi shagali. Tana ɗagawa ce ta kira masa Sultana. Yana shiga Alhaji Kaka da dama in ya zo a nan suke hira. Kuma yanzu ma babu kowa a ciki. Nan Kausar ta je ta samu Sultana ta raɗa mata a kunne. Sultana ta ware ido ta ce na shiga uku, wai ma mai ya kawo sa ne? Kausar ta ce ya zo ganin ki mana. Rahama ta ce malama kawai ki tashi ki ce angon ki na son ganin ki. Ƙawayenta da ke wajen ma suka saka dariya tare da cewa tashi zaki, babu wanda zai kira ki, babu wanda zai raka ki. Nan ta ɓata rai kamar za ta yi kuka ta ce ƙanwata Kausar, ina za ki raka ni ke kuwa ko? Eh anti, zan raka ki amma ina zuwa bakin ƙofa zan juyo. Eh na yarda, amma kin san me Kausar, sai dai mu bi ta baya don kar a gan mu. Nan suka sa dariya. Rahama ta ce in an ganki me ma za a in an ganki ma me kiran mijinki zaki ne. Daga haka suka fice tana tara kuɓewa. A haka suka isa ɗakin Alhaji Kaka. Suna zuwa Kausar ta yi saurin juyawa tana mata dariya. Da sallama ta shiga ta sami sai danna waya yake hankalinsa kwance. Cikin nutsuwa ya ɗago ya amsa mata tare da sakar mata ƙayataccen murmushi. Kanta ta saukar ƙasa da wata kunyarsa take ji tana shigarta. Ta zauna ta ɗaya daga cikin kujerun tana ina wuni yaya. Nan ya haɗe gidan sama da ƙasa yana cewa haka ake tarbar miji, kin wani ja gefe kina wani ina wuni, to wallahi in baki zo kin tarbe ni da kyau ba in na taso ya faɗa yana yar dariyar mugunta. Nan ta ɗago da sauri tana kallon sa, shi ko yayi saurin kau da kai yana faɗin in taso kenan, ya faɗa cikin sigar tambaya. Nan ta girgiza masa kai tare da miƙewa ta je gabansa ta rusuna tana ina yini yaya. Nan ya miƙe tare da kama kafaɗinta ya miƙar da ita tsaye. Nan ya ɗaga kanta suna kallon juna ya ce bari na nuna miki yadda ake tarbar miji. Ya haɗa ta da jikinsa gam kamar za a ƙwace masa ita. Gaba ɗayan suka sauke ajiyar zuciya saboda duk sun ji wani al'amari. Nan ya ce to kin ga yadda ake tarbar miji, kin ji ko baki ji ba? Nan ta ɗaga kanta alamar ta ji. Suka zauna a kujera ya ɗaura ta akan cinyarsa, bata yi masa gardama ba. Nan yi ta kallon ta don ta yi masa kyau sosai. Tana sanye cikin wani leshi mai matuƙar kyau ash color da ɗan ratsin pink. Ta sa mayafi pink da takalmi pink, ta yi matuƙar kyau sosai. Nan ya ce baby kin yi kyau fa.
Kai ma ai kayi kyau sosai, ta faɗa tare da sauke kanta ƙasa. Shi ma yana sanye da dakakkiyar shadda fara da 'yar cikinta da hularsa baƙa zanna bukar, yayi matuƙar kyau sosai. Nan ya ce, shine tun safe nake kiran ki amma sam kika ki ɗaga wayata. Ina cikin jama'a ne shi yasa ban ɗauka ba, kayi haƙuri, ta bashi amsa a taƙaice. Wato in kina cikin jama'a in mijinki ya kira ki ba za ki ɗaga ba ko? Ai kunyar su nake ji shi yasa. Eh, yayi da kyau dan kina jin kunyarsa shine. Ya fara jin Nura na ƙwala masa kira, ita ko da jin haka ta san nan zai shigo. Ta fara ƙoƙarin tashi daga kan cinyarsa ya ɗora ta, amma sam ya ƙi bata daman haka. Ganin dai bashi da niyyar sake ta kuma ga Nura yana ta tahowa da ɗakin da suke ne yasa ya ce dan tace dan Allah ka sake ni kar ya zo ya same mu a haka. To in ya gama haka sai me? Wai ke matata ce fa, kin ga ai ba laifi muka yi ba. Ni dai dan Allah ka bata karasa ba Nura ya shigo ɗakin tare da Salama yana cewa, kai kai kai, wani irin ango ne ka janye amarya ana neman ta za a shirya. Bai karasa ba idanuwansa suka yi mummunan gani, da sauri ya juya ya ficewarsa.